Tsoro ko kuma don wani abu na daban. So da yawa da ga mutane ana barna a waje, sukan kame bakinsu ne saboda suna tsoro, saboda tsoro. Shi kuma musulmi baya tsoron kowa sai Allah. Walam yakhsha illa Allah. Shi musulmi mumini da ƙwarai baya tsoron kowa sai Allah. Yawa. Lakin kariha bi qalbihi. Sai dai da yawa da ga mutane sun kyamata zuciyarsu ne kawai. Wani ma shi yana ganin, to ina ruwanka, ya da kai ka shiga wannan damuwar? Wai a ce wai ana taro a yara suna kawo muku yan wiwi anguwa, suna shigo da makamai anguwanku, suna ƙoƙarin su mai da anguwanku ya zamo sansani na yan sara suka ko na yan jagaliya ko na yan kwacen wayoyi. Wai ka zo kana magana sai ne ce wai ina ruwanka da wannan abun, kuna sa kanku a fitina ku. Saboda me? Saboda mutuwar ƙwaƙwalwa. Mutuwar ƙwaƙwalwa. Ba tunani mai kyau. Ba tunani mai kyau. Allah ya sawake. Malam ya ce amilun jasus mujahil mudahin ila akhir al-ittihamat. Sai a zo a dinga ce maka ai wannan DSS ne, ko kuma a'a dan binciken abin da bai dame shi ba ne, yana da munafunci, yana da tuhume-tuhume, yana da kaza kaza. Yace wallahi ma akhazuha illa an shuyu'iyyin. Wannan tunanin dukkaninsu ba a same su ba sai daga tunanin waɗanda suke lalatattu Yahudawa masu aƙidar shuyu'iyya. Hazi asalibul laysat asalibul muslimin. Wannan usulubi ba usulubin musulmai ba ne. Musulmai in suna rayuwa a waje suka ga barna taka masa burki suke yi. Wannan kau da kai da muke yi ba al'adar musulunci ba ne, ba ko musulunci ne koyar da mu ba. Cewa wai ka ce mutum ya ce maka wai ka bar abin da bai shafe ka ba. Ana neman a gurɓata anguwa, ana neman a gurɓata ɗanka, a gurɓata ɗan makwabcinka, kana ce wai ka bar abin da bai shafe ka ba. Wa ya ce maka ɗaukan mataki a cikin anguwa barin abin da bai shafe ka ba ne? Kai jahili ne kawai, shi yasa jahili ne kai. Fitowar rana ana shan wiwi a ƙofar gidanka, wai kana cewa wai a bar shiga abin da bai shafi mutum ba. Jahili ne kai kawai, ba arabi ba boko, shine baka san ina rayuwa ta dosa ba, shine. Amma inda ka san me ake nufi da suna rayuwar musulmi da rayuwar annabi, manzon Allah la yaskutu anil batil. Ko wucewa ya zo ya ga wata barna, wallahi sai yayi magana. Ba wata barna da a ganta da manzon Allah zai ganta ana yi a gaban sa wai ya ce wai zai wuce, wai ya ƙetare ya wuce. A'a, ko mutum biyu ya zo wucewa ya ga suna cacan baki, sai ya tsaya ya raba su. Wannan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka lokacin da ka zo kana ƙaryan ka fito yawon maulidi, ka je yawon iskancinka da iya shege, ana rawa ana gwatso, wannan ba son annabi ba ne. Son annabi shine ka tsaya ka kare barna a cikin anguwanku, dan aikin annabi ne wannan. Duk abin da annabi ya gani na barna baya shiru akai. Wannan shine ɗabi'arsa. Shi yasa ma sanadin daga lailatul qadari ba faɗan mutum biyu ba ne. An gaya masa ranar lailatul qadari, manzo Allah ya fito zai yi mana bayani ranar kaza ne, sai ya tarar da mutane biyu suna cacan baki, ya tsaya ya raba su. A nan ne fa Allah ya daga ranar. Da mun san daren lailatul qadari rana guda ne. Saboda baya shiru, duk abin da ya gani baya shiru. Wucewa fa annabi ya zo ya tarar da wata mata a jikin kabari tana kuka, amma bai wuce bai ce ina ruwana da ita. Irin yadda mutanen mu suke jahilai, ba karatu mala, sai bakin jahilci. Bai ce ina ruwana da ita ba, yaushe ne shiga abin da bai shafe ni ba. Sai manzo Allah ya tsaya ya ce mata ya amatullah, ya ce ya ke bayar Allah, isbiri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki nemi ladanki a wajen Allah. Bata san waye ba ne. Ta ce masa balli baka san abin da ke damu na ba. Ita bata san annabi ba ne. Annabi shi ke dai juya ya tafi abinsa. Ai dai ya faɗa abin da yake akwai. Babu yadda za a yi annabi ya ga barna a waje, wallahi tallahi ya yi shiru. Wannan baya cikin ɗabi'arsa, kuma ba koyarwarsa ba ne wannan. Shikenan sai da ya wuce aka zo aka ce mata, aka ce mata ke annabi ne fa ya zo yi miki magana. Ta ce annabi? Aka ce mata yi. Ta tashi da sauri ta kama hanya, tana sauri tana sauri, ta zo ƙofar gidan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta zata da ta zo ƙofar gidan annabi da ta tarar da masu gadi su hana ta shiga, irin gidajen yan siyasa ne. A'a, shi gidansa haka ake shiga. Ta ce walam ajid indahu bawabin. Ta ce a ƙofar gidan annabi ban samu ma mai gadi ba, ina zuwa na shiga. Na je na same shi na ce ya Rasulullah, ai ban san kai ba ne, ban san kaza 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 ba. Sai ce mata as-sabru inda sadamatil ula. Yace mata haƙuri a matakin farko ake yi. Da lokacin da na gaya miki da kin yi haƙuri da Allah ya fi wa danki.
Wannan fa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A zo a sa muku kiɗa a cikin anguwa, wata shu'umar mata shegiya la'ananniya ta zo ta saka mene, ta sa kiɗa a tsakiyar anguwa, tana tara muku yan iska. Wai lokacin da kuka zo za ku yi magana, wani shu'umi tsinalle sai ya fito yana cewa ku daina shiga abin da bai shafe ku ba. To me bai shafe mu ba a cikin anguwa? To yaushe kake so mu shiga abin da ya shafe mu kenan? Me bai shafe mu ba? Ta lalata mana mutanen anguwa, tana tara mana yan iska a cikin anguwa, shine bai shafe mu ba? Sai ta lalata ƴaƴanmu, sai ta maida matasan mu sun zama mutanen banza, sai ta na ebo mana karuwai tana tara mana cikin anguwa, duk wannan bai shafe mu ba ne? To sai ka faɗi me ya shafe mu, me ya shafe mu sai ka faɗa. In wannan bai shafe mu ba, to me ya shafe mu kenan a cikin anguwa? Me zai shafe mu? Mu zauna kawai mu nada hannunmu saboda muna tsoron ubanta ko? Shine kawai haka, shine kawai, shine bai shafe mu ba wannan. To haka mutanenmu suke malam, da mutuwar ƙwaƙwalwa, kwata-kwata ba su da tunani mai kyau. Yawa har a kullum abin da ya cancanta da abin da ya dace ba shine za su yi ba, ba shine za a yi ba, ba shine za su yi ba. To yadda haka da a rayu, in a haka za a rayu, to wallahi tallahi akwai wallahi society da da kafanka sai ka bar wajen, da kafanka sai ka bar wajen. Za a zo a gurbata anguwa. Ba akwai anguwanni irin wannan wanda baki ya yi magana ya gagara ba, da gidanka ka gina wallahi sai ka sayar ka bar anguwa. Wannan ba masifa ba ne malam? A baya lokacin da ake tsakiyar sara sukan nan, akwai anguwannin da iyayen yaran su ɗauki mataki fa tun da farko suka ki. Akwai matakin da aka zo iyayen suka haɗu a masallaci za su yi mitin da yaran, suka shigo da adduna suka tarwatsa su a garin nan fa. Wannan abin ya faru a baya malam. Iyayensu fa malam suka ce ba za a yi addu'an ba. Wani daga cikinsu lokacin ana tsakiyar sara suka ne ya je, mashahurin ɗan sara suka ne, ɗan ta'adda ne, ɗan jagaliya ne, kowa ya sani. Aka je aka kashe shi. Limami aka kawo shi masallaci, aka kawo shi anguwa, suka ce ba za masa sallah ba. Suka je da adda da huka, suka je suka so limamin a gaba, suka sashi ya alwala ya masa sallah a garin nan. Wannan me ya jawo wannan dan Allah malam? Ka ce mun sakaci. Ana kallon su tun da farko kafin su zamo heroes, a ɗauki mataki akan su anki, a ɗauki mataki akan su anki. Duk abin da ya faru ku ce bari ku kira yan kwamiti. Dan kwamiti din ba aihuwarsa aka yi ba. Shi dan kwamiti yana da rai biyu ne? Shi da zai zo ya bi dan sara suka da gudu, dan sara suka ya gudu, yana da rai biyu ne? Adda ne fa hannunsa shi ma da sanda, ba a ba shi da mai riƙe bindiga ba. Bayi son rayuwarsa ne? Bayi da mata, bayi da 'ya'ya, bayi da uwa, bayi da kanne shi. To lokacin da kuka kama hannunku akan mutanen banza kuna kallon su, to da su hana ku rayuwa mai kyau. Kuma in kun yi wasa, wallahi rayuwar jin daɗin da kuke buƙata ba za ku yi ba. Ba gashi na muna gani ba? Kwanciya a gidanka, zaka kwanta a cikin gidanka hankalinka baya kwance, sai gari ya waye tukunna. Idan Allah ya sa fentin gidanka mai dan kyau ne, bacci mai mene, bacci mai kyau ya kare maka kenan. Saboda dare na yi hankalinka tashi yake, kana tunanin yara za su tsallako cikin gidanka. Ya kake ci da kun ɗauki mataki dukkaninku wajen kintsa yaran, ku tattara su ku kai su makaranta? Ina wani irin shekara 4n nan baya, wani irin maganganu ne bai ba? Akwai yaran da suke da musu zama virus a anguwan nan. Duk ba irin magana da bamu yi a nan batun wancan lokacin da can masallacin. Yaran nan ganin su da ake suna yawa tsakanin waje, wanda fa ba daidai ba ne. In ba za ka iya ba, ka turo su makaranta. A nan muka zo muka yi magana, kwamiti din da take magana a cikin anguwan nan a lokacin, muka haɗa kuɗi, duk yaron da baya zuwa makaranta, ubansa ya kawo mana shi, mu je mu masa rijista, a kai shi makaranta. Amma akwai iyayen da suna zaune suna kallon yaran, suna shinshina su kamar turare. Yanzu yaron ya taso, ya riga ya girma, yanzu ba arabi ba boko, sai dai cire riga ya kamo hanyar nan, suna tafiya suna ihu, wai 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 wai, kamar mahaukata. Wannan in yayi, wancan ya amsa, wannan in yayi, wancan ya amsa. Wannan shine tarbiyyar? Me ya ci gaba a cikin wannan? Me ya ci gaba a cikin wannan? Kuma da wannan da ci gaba? Da wannan da ci gaba mala? Ya kamata mu dinga faɗa wa kanmu, mu dinga faɗa wa kanmu gaskiya. Shine yawa. Duk wannan ɗabi'ar wallahi ba za ta kai mutane tudu na tsira ba. Ba inda za ta kai mutane. Yawa. Zabgegen yaro matashi kawai.